Gerawa Studios.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Baba, ina wunin mu?
Lafiya.
Ina kwana kai?
Lafiya ƙalau.
An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Mun same ku lafiya?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah.
Ya gajiya hanya?
Wallahi alhamdulillah.
Ya hanya?
Wallahi alhamdulillah.
To madalla.
To, mu dai wannan gidan TV namu mai tarin albarka. So mun ɗan samu labarin yadda rayuwa ta yi albarka ne. To duba da yanayin abubuwa yanda suke tafiya, muka ce za mu zo mu tattauna da ku. So wannan gidan TV namu, wato wanda yake da laƙabi mai suna Gerawa Studio. So muna ƙoƙarin mu ga cewa duk wasu wanda rayuwarsu ta yi albarka mu zo mu tattauna da su, mu ji wane mataki aka bi aka kai wannan. To baba, a cikin labaran da muka samu wanda ya bamu ƙwarin gwiwa mu zo, so mun ɗan tsaya mun yi bincike, mun ji irin shekarun da aka samu da kuma yanda rayuwa ta yi kyau. To ina so in ɗan ji ɗan taƙaitaccen bayani daga gare ka, duk da dai an ɗan mun wasu bayanin kafin mu fara tattaunawa. To ita kakarmu, ko kuma in ce mu tattaɓa kunne ne a wurinta, ga ta muna kallon ta, tana da shekara kusan 150 ake tunanin ko da uku ko? Ina tunanin hakan ne?
Eh, haka ne.
To za mu ɗan so ka ɗan bamu ɗan taƙaitaccen tarihi, kuma ka gaya mana matsayin wane ne kai, ya kuke da ita, da ita wannan kenan.
Na'am. To ita wannan ita ce mahaifiyata.
Na'am.
Ita ce mahaifiyata.
Na'am.
Kuma ga mu nan muna raye da wannan 'yar tawa.
Na'am, wannan 'yarka ce?
Ya ce.
Uwarku ɗaya ubanku ɗaya?
Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya.
Na'am.
Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya.
Wannan ita ce mahaifiyarku?
Eh, ita ce mahaifiyar mu.
Ya ƙara mata lafiya.
Amin.
Na'am. Ku biyu kuka rage?
Eh, su mu biyan ne, to kuma guda uku suka rasu. Amma wa'ancan su uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Na'am.
Mu kuma ubanmu ɗaya, mu ni da wannan.
Na'am.
To muna nan muna raye dai muna raye, kuma ubanmu ya rasu ya bar mu mu biyu.
Na'am.
To muke ja, muke ja, gashi dai har yanzu muna ja.
Gaskiya ne.
Ga wannan kuma wannan gyatuma ga ta nan muna kallon Allah.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa.
Ni ma na shaida.
Allah ne.
Na'am.
Komai kuma na Allah ne. Ba sani ba da mu da ita wa zai riga, sai Allah.
Gaskiya ne.
Eh, sai Allah.
To baba, za mu ɗan so mu ɗan ji a ɗan taƙaitaccen tarihinta kuma da suna da shekaru.
Na'am.
Yawwa, daga bakinka kenan, domin an ce magana daga bakin mai ita ta fi daɗi.
Eh.
Na'am.
Ita sunanta?
Eh, kafin nan za mu so mu fara jin sunanka. Cikakken sunanka kenan.
Ni Halilu sunana.
Na'am, Halilu wa?
Eh.
Halilu wa?
Halilu Ahmadu.
Eh.
Halilu Ahmadu.
Yawwa, to yanzu suna ya cika, Halilu Ahmadu.
Yawwa.
Na'am.
Eh.
To za mu so mu ɗan ji sunan ita mahaifiyar taku.
Eh.
Da kuma ainihin shekarunta, da ɗan kuma taƙaitaccen wannan tarihi yadda aka zauna, aka faɗi, aka tashi har aka kawo yanzu, kuma a wane mataki ake yanzu.
Yanzu muna matakin wannan abu dai na zamani.
Na'am.
Gashi kuma zamanin nan ba wanda bai son ta ba.
Gaskiya ne.
Kuma gashi muna ciki.
Gaskiya.
Da matsala da komai akwai shi. Kuma da alheri.
Haka yake.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Don a cikin matsala ma akwai alheri.
Gaskiya ne.
Ko?
Haka yake.
Yawwa, ita wannan sunanta Biba.
Biba.
Eh.
Na'am.
Sunanta Biba.
Eh.
Yawwa. Kuma ga ta nan muna nan, muna nan, muna nan, wajen shekara 153.
Eh. Na'am.
Yawwa.
Shekara 150 da uku.
Eh, da
Gaskiya ne, rayuwa ta yi albarka.
Insha Allah.
So za mu so mu ji kuma ita wannan yayar taka.
Eh.
Ita kuma za mu ɗan so mu ji ita ma ɗan taƙaitaccen bayani daga gare ta.
To.
To kakarmu, mun dawo gare ki.
To, to Halilu wolwu.
To yanzu za mu so mu ji cikakken
Dara nana a tokkay e ba. A wolwa.
Za mu so mu ji cikakken suna da kuma yanda aka tashi da mahaifiya, wato ake ɗawainiya da sauransu har aka kawo yanzu. Za mu so mu ji sunanki da kuma shekarunki.
Sunana Mariya.
Na'am. Hajiya Mariya.
Sunana Mariya.
Na'am.
Maryam Ahmadu.
Maryam Ahmadu.
Eh, babanmu.
Na'am, mahaifinku.
Eh, mahaifinmu.
Eh, da ke da wannan mahaifinku ɗaya.
Wannan ba. Uwa ɗaya uba ɗaya.
Sannan iya ku biyu kuka rage.
Biyu biyu kawai.
Kuka rage.
Mu ma ba ragewa ba ce.
Na'am.
Eh, Allah.
Gaskiya ne.
Eh, sai Allah.
Wannan haka yake.
Yawwa.
Na'am.
Eh, kuma shekaruna 50.
Na'am. 50.
80. To 80.
Baba yanzu?
Na yi 80 ko? Yawwa, ban yi 80 fa ba. 100n dai, a tsaya 100n dai malam.
To.
Yawwa.
To.
Kai, ka yi dariya mai gida.
Eh, a'a, ai ba wani abu bane ba. Ba wani abu bane. Na san da shekaru ba wai abin mamaki bane. Yanzu ke kakanmu ce, in kin ce shekarunki 3 ma ba zan yi mamaki ba.
Wallahi sai a yi dariya.
To ba matsala, gashi ana ta fama da rayuwa, kuma za mu ce rayuwa gaskiya alhamdulillah, an gode ma Allah.
Alhamdulillah, an yi wa Allah godiya.
Domin rayuwa ta yi albarka.
Eh, sosai.
Wallahi rayuwa ta yi albarka.
Sosai.
Sai a ƙara gode ma Allah.
Yawwa, Allah dafa mana.
Amin summa Amin summa amin.
amin. Allah taimaka mana. Ubangiji Allah taimaka.
Amin summa amin.
Allah yi wa dukiya albarka.
Amin summa amin.
A taimake ku.
Amin summa amin. So mun ɗan ji cikakken suna da kuma shekaru. To akwai ɗan abin da na so in ɗan samu, wato na so in ɗan samu wani tarihi ɗan kaɗan dangane da rayuwa. Dangane da rayuwa yanda aka taso aka zo har wannan matakin. Kin san wannan zamanin za ki gani, duba da yanayin za ki ga yanzu gaskiya duk da dai komai na Allah ne, za ki ga mutanen zamanin nan na yanzu ba na da ba ne.
Na taɓa.
Gaskiya ne.
Ka ji ko? Yaro ya wannan dai kamar malam ɗin nan.
Gaskiya ne.
Kowanne suna zaman su daban.
Haka yake.
A yanda muka taso mu, yanda muka taso rayuwar mu, kuma za mu yi wasan mu, wasan mu na ƙuruciya. Kowa ya tafi gida ya kwanta. A yi komai kuma ba faɗa, ba komai. Amma na yanzu abun ya ba da mamaki. Dole mu ga mamakin abun yanzu. Saboda shi abun yanzu ya riga ya ɓaci. Ba a yin abun da ake yi da. Sai dai rayuwa, yanayin rayuwa ga ta nan a hankali, a hankali. To, muna nan dai ana ja, muna ga mamaki.
To yanzu babana ko kuma in ce kakana, wanne shawarwari za a ba wa matasa masu tasowa yanayin zamanin da ake ciki, wanne abubuwa ya kamata mutane su bi domin gudanar da rayuwa, yanda duba da yanayin yanzu za ka ga rayuwan da ake yi ba kaman da ba ne. Matasa yanzu zan ce kamar yadda ka ɗan fara bayani, akwai ɗan ƙarancin kula da kuma ƙarancin tarbiyya.
Yanzu tarbiyya ko da an yi shi ma yara yanzu ba sa
ɗauka. Ba za su ɗauka ba gaskiya.
Saboda ita rayuwar nan ta yanzu, ka ga babba ya yi magana kamar aikin banza. Saboda ba a shauraron sa. Kuma ya kamata kuwa shi yaro idan bin na gaba bin Allah ne.
Gaskiya ne.
Ko?
Haka yake.
To in ba wanda Allah ya yarda ba zai bi. Sai zaɓaɓɓe. Wanda Allah ya zaɓa suna nan. Don ba za a rasa na kirki ba.
Haka yake.
Ba za a rasa na kirki ba, sai dai kaɗan. Amma yanayin yanzu mu dai na rayuwar nan tamu dai muna ga mamaki ba kamar yadda muke gani da ba. Mu da ba haka ba, ba haka muka taso ba. Eh, ba haka muka taso ba. Amma yanzu gashi abun ya riga gashi nan ya gurɓata. Sai dai kawai shi kenan sai kallo.
Su ɗin ma suna gani.
Gaskiya ne, muna gani.
Tsakani da Allah.
Sosai ma kuwa.
Yawwa.
Yawwa.
Ba sai an faɗa ba.
Me ma ka ce sunanka?
Ni Halilu.
Halilu kawai.
Ok, Baba Halilu. Masu kallon mu da sauraron mu, zan so in ɗan gabatar musu da wani abu taƙaitacce, in ɗan ƙara musu haske. Duba har kullum ina ta magana akan duk wanda ka gani ya tsufa da lafiyarsa da sauran abubuwa, za ka ga rayuwa ce ta yi albarka. So ban sani ba, zan ɗan yi ma masu kallon mu da sauraro, akwai wanda suna da dama Mafi yawanci in mun zo mun yi interview da mutane irin wanda aka gansu ƙarfinsu ya ɗan ja, mutane suna ƙoƙarin su ga cewa sun taimaka. To zan yi ma masu kallon mu da sauraron mu bayani akan idan ana da buƙatar taimako za mu gaya musu. So in sun taimaka kuma sannan daga baya sai ku ji.
Ana buƙatar taimako mana, ai ba wanda zai ƙi taimako. Don kuwa taimako ai shi na gaba in dai ya taimaka maka za ka ji daɗi ko ya yake. Saboda ba a raina taimakon shugaba.
Ko? Haka yake. To amma za mu so mu ji ita wannan kakar tamu, ko kuma dai ni zan iya cewa ni tattaɓa kunnenta ne. Tana magana ne ko ba ta yi?
Tana yin magana amma.
Tana yi ita. Ta yi magana za ka ji.
Tana yi wani lokaci, tana yi wani lokaci ba ta yi.
Yanzu in na mata magana za ta yi?
Eh, za ta yi.
Kakata.
Yaye ma wolwan ma.
Kina ji na? Kina ji na?
No wi. Wai a nana mo? A nana mo?
Mi nana mo. Wana.
Eh, wai a nana mo wolwan ma.
Eh.
Kina ji na?
Eh.
To ina wuni?
Lafiya.
Ya wunin gidan?
Lafiya lau.
An same ki lafiya?
Lafiya lau.
Ya ƙarfin jiki?
Da sauƙi.
Kaka, rayuwa ta yi albarka.
Haba, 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 abin nan, haba, haba mai gida. Eh, on kinniri shikenan. Eh, shikenan.
Allah ya ƙara lafiya.
Shikenan.
Amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Sannunku.
Allah ya ƙara lafiya.
Sannu.
Allah ya ƙara lafiya.
Sannu.
To masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji yanda wannan kakar tamu muka tattauna da ita, ko kuma in ce da 'ya'yanta. Wannan da kuke gani, wannan Amadu, me ma sunan wannan?
Maryam.
Maryam. Eh, sai kuma mahaifiyar taku? A'a, mahaifiyar Yawwa, Biba.
Amadu kai.
So ga su nan kamar yadda kuke gani guda uku. Wannan da kuke gani, wannan guda ɗaya da kuke gani, wannan ita ce mahaifiyarta. Za ku ganta, za ku iya cewa kusan sa'anni ne in ba kun tsaya kun kula ba sosai. Wannan ita ce 'ya, wannan ita ce mahaifiya. Shi kuma wannan shi ne ƙanin wannan. Kuma sannan ba shi ne na ɗaya ba, ba shi ne na biyu ba. So gaskiya 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, wato wannan bayin Allah da kuke gani suna nan a garin Jigawa, wato local government ɗin Ringim. So in dai har kana da buƙatar taimako, za ka iya taimako wannan bayin Allah duba da yanayin shekarunsu sun ja. Don har kana da halin taimako za ka iya taimaka. Sannan kana so ma ka tattauna da su, insha Allahu za mu iya baka number ka zo ka tattauna da wannan bayin Allah. Domin babu abin da za mu ce rayuwarsu ta yi albarka. Har kullum dai ni ne dai naku wanda kuka fi sani da Habibu Yahaya, wanda ake kira na da Gerawa Studio. Na gode masu kallon mu da sauraro, muna yi muku fatan alkhairi.
Mu andani ɓe yaya.
Na'am. Wannan yayanku ne? Okay. To amma ba mahaifiya ɗaya ba? Oh, mahaifi ɗaya ne? A to juyo mana kamara nan. Baba, salamu alaikum. Barka dai. Ina wuni? Sannu.
No waɗi?
Za ka iya cewa wani abu, baba? Za ka iya cewa wani abu?
Zan iya. Kana ji ko?
Na'am.
Abin da nake so, tunda har aka tuna da mu.
Na'am.
Sai dai in ce Allah saka, Allah saka, Allah sa da albarka.
Amin summa amin.
Komai na duniya abin da.
Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Yi haƙuri, daina kuka. Yi haƙuri, baba.
Ka ba mu kuka ma kuma.
Yi haƙuri.
To Allah ba mu lafiya. Allah ba mu lafiya. Allah ba mu lafiya.
Baba, meye sunanka?
Sunana Usaini Amadu nake.
Usaini Amadu. A yau Usaini Amadu, za mu so mu ɗan ji shekaru.
Shekaru? Shekaru. Ai, ina ji. Zan kai 80 dai.
Shekarun, a naka tunanin shekarunka 80?
Ni ba.
To kuma gashi ƙaninka ya ce za ka kai 100.
To masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji yadda tattaunawar mu ta kasance da wannan bayin Allah. Wato mun ma gama tattaunawa da sauran wa'annan guda uku kamar yadda kuka gani a bidiyon mu. So sai kuma Allah ya kawo wannan ɗaya daga ciki, ashe shi yayan wa'annan guda biyu ne, yayan ne ku biyu ma ko?
Yayan
A ƙwarai, wannan ya hallaka 110 ma da ake magana kenan. So wannan bayin Allah ina dai ƙara faɗa, so inda wanda yake ganin zai iya taimakon su, suna nan garin Jigawa, wato local government ɗin Ringim. Sannan za mu nuna muku yanda da shigowar mu da kuma fitan mu da kuma inda wannan gari yake. In har kuna da halin taimakawa, za mu iya ajiye number waya da za ku iya tuntuɓa. So ko wani gidan rediyo da wani gidan jaridu suna so su tattauna da bayin Allah nan. Kamar yadda kuka sani, wannan mahaifiyar tasu tana da shekara 150 kusan da uku, ita kuma waccan tana da shekara 100, shi kuma wannan yana da shekara 80, wannan yana da shekara 110. To wannan rayuwa babu abin da za a ce rayuwarsu ta yi albarka. Muna yi muku fatan alkhairi, mun gode, ku biyo mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba.
Gerawa, Gerawa. Gerawa, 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 Gerawa.